الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 25 ga watan Rajab, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 26 ga watan biyu 2022 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran, wanda wannan shine zai zama darasinmu na 11 a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 138 a cikin Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 14, faɗin Allah ta'ala: zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. ذلك متاع الحياة الدنيا. والله عنده حسن المآب.
Allah ta'ala ya ce: zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Bayan abin da ya gabata na ayoyi wanda a ciki ake tsoratarwa da barazana da tsoratarwa ga kafirai waɗanda suke wa manzon Allah sallallahu alaihi alfahari da yawan dukiya da 'ya'ya, ake nuna musu cewa duk da haka ba zai hana a rinjaye su ba, domin nasara a hannun Allah take, wanda Allah subhanahu wata'ala cikin ganin damarsa yakan bayar da nasara ga waɗanda suke su ne masu rauni akan masu ƙarfi, kamar yadda hakan ya faru a yaƙin Badar, a aikace aka gani. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani a cikin wannan aya na mafi muhimmancin abubuwa na sha'awa wanda suke jan hankalin mutane su jefa su cikin wato munanan laifuffuka, irin abubuwa na sha'awa wanda neman wa'annan abubuwan na sha'awa da ƙoƙarin morarsu yakan sa mutum ya karkace tunaninsa, ya karkace hankalinsa, ya tafi wani waje inda ba nan ya kamata a ci ya tafi ba, ya zama ba da cikakken tunani, ba da basira. To sai Allah subhanahu wataala yake so ya bayyana muhimman abubuwa da suke janyo irin wannan matsalar, masu ɗauke hankalin mutane daga bin hanyar gaskiya, masu ɗauke hankalin mutane daga tunani wanda yake mai kyau. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wasu abubuwa na sha'awa wanda suke jan hankalin mutane a cikin wannan aya, sannan ya kira mutane zuwa ga su yi ƙoƙari su yi guzuri na aikin kirki, kada su mai da hankali zuwa ga wa'annan abubuwa na sha'awoyi, mai da hankali wanda ya wuce iyaka, su mai da hankalinsu zuwa ga neman guzuri ta hanyar aikata ayyukan kirki wanda zai kai su zuwa ga samun yardan Allah. Allah ta'ala ya ce: zuyyina linnasi hubbu shahawati, an ƙawata wa mutane son sha'awowi. Sai ya zama wannan ayar isti'naf ne, nasha'a an qawlihi lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Sai zama ci gaban bayani ne wanda wannan ayar dai ta da Allah ya ce lan tughniya anhum, innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a, ita ta jangalo duka wannan bayanin. Wato aka tabbatar musu da cewa dukiyansu da 'ya'yansu ba zai wadatar da su da komai ba. A nan kuma sai ake so a bayyana cewa wa'annan ababe ne da aka ƙawata wa mutane sha'awarsu.
A can ayar da ta gabata, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum, za mu samu an yi idafar dukiyar da 'ya'yan zuwa ga damirin hum, wanda wannan damiri na hum yana nuni zuwa ga cewa wannan abu ne wanda yake sananne a wajen musulmi. Dukiyoyinsu da 'ya'yansu sananne a wajen abu ne da yake sananne a wajen musulmi, domin suna musu alfahari da su. To manufar kawo wannan ko manufar kawo wannan ayar a nan domin ya zama wa'azantarwa ga musulmi cewa kada su rudu ta kowane hali da irin abin da kafirai suka rudu da shi na 'ya'ya da mata da sauransu. Kada su bari ƙawa da kyale-kyale na rayuwar janye musu hankali. Kada su bari wa'annan abubuwa na sha'awa su shigaltar da hankulansu, su ɗauke hankalinsu daga wato daga abin da yake rabauta ce ta lahira. Kada su bari wato wa'annan abubuwa na sha'awa su shagaltar da su, su ɗauke hankalinsu daga samun rabauta ta alkiyama. Allah ta'ala ya ce zuyina linnasi hubbu shahawat, su sani cewa wa'annan abubuwa na sha'awa ababe ne da aka ƙawata wa mutane san su. Sai zamo lafazin zuyyina fi'ili ne mabni lil majhul daga at-tazyin, shine tasyiru shay'i zinan, a mayar da abu ya koma kawa, ya koma ado, ma'ana a mayar da abu ya koma mai kyau, shine ma'anan tazyin, a yi ma abu ado da kwalliya domin ya zama mai kyau. Ita kuma kalmar azzina shine hiya ma fi shay'i min al-mahasin. Zina shine abin da yake tattare da wani abu na kayan ado da kwalliya da suke ƙara masa kyau, shi ake cewa zina. Ado da mata suke yi ana ce masa zina domin abu ne da yake ƙara masa kyau, wanda yake jan hankalin mai kallo idan yana kallon wannan ada, to shi ake cewa zina. Ar-Raghib yake cewa, Raghib al-Asfahani yake cewa az-zinatu bil qawl al-mujmali thalathun. Idan aka ce zina, ado, a magana wadda take dunkulalliya, ta kasu gida uku. Akwai zinatun nafsiyya, akwai ado na zuciya, zinatun ko ado na rai. Yace kal ilmi wal i'tiqadil hasana, kamar ilimi. Ilimi ado ne da kwalliya ga wanda Allah ya bawa shi. Wal i'tiqadatil hasana, da kuma aqidu masu kyau. Allah ya baka aqida mai kyau, aqida ta sunna, irin aqida ta manzon Allah, irin aqidan sahabbai, wannan ado ne da kwalliya a gare ka. To wannan ana kiranta zina nafsiyya. Akwai zinatun badaniya, zina wadda take ta jiki, zina ta gangar jiki, jikinka wato ya zama Allah ya ƙawata shi da abubuwa na ado, shine ya ce kal quwwa wa tulil qama, kamar ƙarfi, wanda Allah ya bashi ƙarfi, zaga wannan ƙarfin wani ado ne, zai riƙa alfahari da shi, yana barazana da wannan ƙarfin domin wani ado ne a tattare da shi. Haka wato tsawo, idan Allah ya ba mutum tulul qama, ya zama mutum Allah ya mashi ya yi shi dogo, to zaga yana alfahari da wannan tsawo nashi a matsayin ado da Allah ya masa. To wannan ana kiranta zina badaniya. Akwai kuma zina kharijiyya, ado wanda yake na waje, ado na waje wanda mutum zai ƙara wa kansa kyau da shi. Yace kalmali wal jah, kamar dukiya da Allah zai ba wa mutum ado ne, kamar daraja da Allah zai ba wa mutum ko wani matsayi ko shugabanci, wannan shi ma ado ne. To kaga haka wato a wannan malamin din ya kasa zina gida uku. To wani lokacin shi at-tazyin din a wasu gurere zaka ga Allah subhanahu wataala yana raba shi zuwa ga kansa. A wasu ayoyi na Alkur'ani suka ga Allah ya raba wa kansa ƙawatawar, kamar da ya faɗa a can cikin wata aya, kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu, kamar haka ne muka ƙawata wa kowace al'umma aikinsu. Yace zayyana, sai Allah ya raba ƙawatawar zuwa ga kansa, kamar da ya faɗa a can cikin wata aya, walakin Allah habbaba ilaihimul imana wa zayyanahu fi qulubihim, sai dai Allah ya sa musu son imani, ya so yadda imani zuwa gare su, wa zayyanahu fi qulubihim, kuma shi Allah sai ya ƙawata wannan imanin a cikin zukatansu. To kaga a nan Allah ya raba wa kansa ƙawatawa. Wani gurin kuma a wata aya sai kaga Allah ya raba ƙawatawar zuwa ga shedan, kamar da zai ce wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, a yayin da shedan ya ƙawata musu ayyukansu. Wani gurin kuma sai a kawo tazyin din ba tare da an ambaci fa'ilinsa ba, kamar yadda ya faɗi, kamar yadda ya faru a cikin wannan aya da muke karatunta, aka ce zuyyina linnasi hubbu shahawat, an ƙawata wa mutane.
Kaga Allah bai raba kawatawar zuwa ga kansa ba, kuma bai raba ta zuwa ga me? Zuwa ga shaitan ba. Ki an ƙawata wa mutane san sha'awa, Allah bai raba ba. Ya danganta da wato yanda kai ta'ammuli da sha'awar. An fahimta? Ya danganta da yanda kai ta'ammuli da ita. Shi yasa Allah subhanahu wataala bai raba ta zuwa ga kansa ba, kuma bai raba ta zuwa ga shaitan ba. Sai ya zamo ƙawatawar da ake yi wa sha'awa, ana itlaƙin wannan ƙawatawar, amma ana nufin halittar sha'awar a cikin zukatan mutane. To idan an bata wannan ma'anar, sai ta zamo kenan wato ƙawatawar ana raba ta ne zuwa ga Allah hakikatan, domin Allah shine mahaliccin dukkanin komai. Idan aka raba, wato idan aka ambaci ƙawatawa ana nufin halittar ta a cikin zukata, a halicci wannan sha'awar a cikin zukatan mutane, to wannan ya zama kenan wa yake halittar wannan ƙawatawar, wa yake halittar wannan sha'awar, wa ya halicci sha'awa a cikin zukatan mutane? Allah ne subhanahu wataala. Domin Allah shine wato la khaliqa illa huwa, ba mai halittawa sai shi. Shi yasa ƙawatawa idan ta zo daga Allah sai ta zama ibtila'i ne. Idan Allah ya sawa mutane sha'awar abubuwa, aka ƙawata musu sha'awar abubuwa a cikin zakata, to wannan sha'awar da za a ƙawata musu a cikin zakatansu ibtila'i ne, jarabta ce daga Allah subhanahu wata'ala. Domin miƙa jayuwa ga addini idan ya kasance ba wani abu da yake ja in ja da shi, sai zama abu ne mai sauƙi, kowa ma zai iya shiga addini, saboda ba wani abu da yake fusganka yake ƙoƙarin raba ka da shi. Shi yasa zaka samu farko farkon waɗanda suke amsa da'awar manzanni idan Allah ya aiko annabawa, masu saurin amsa kiran annabawa talakawa ne. Talakawa su suke saurin amsa kiran annabawa da manzanni idan Allah ya aiko su, manzannin Allah. Me yasa? Saboda su talakawa ba su da wani abu da yake fusgar su ta gefe, ma'ana ba su da wani dukiya da take fusgar zukatansu, ko wani mulki ko wani matsayi da yake fusgar zukatansu. Annabawa suna zuwa kai tsaye za su miƙa wuya zuwa gare su. Amma waɗanda suke su an ƙawata su, an ni'imta su da dangin ni'imomi iri-iri, irin masu fusgar zuciya, ni'ima ta dukiya, ni'ima ta mulki da sauransu, sai kaga ba sa gaggawar jayuwa zuwa ga da'awar annabawa. To mai ƙarfin imani, ko da an halicci wannan sha'awar a zuciyarsa, ba zai yarda wannan sha'awar ta raba shi da aljanna ba, kuma ba zai gabatar da wannan sha'awar akan san Allah ba subhanahu wataala. Mai ƙarfin imani ba zai yarda haka ba. Duk yadda aka ƙawata masa sha'awar waɗannan abubuwa a cikin zakatansa, a cikin zuciyarsa, to ba zai yarda wannan sha'awar ya gabatar da ita akan son Allah subhanahu wataala ba. Shi yasa idan aka yi itlaƙin sha'awa, ƙawata sha'awa, ana nufin halittar ta a cikin zukata, to wani ana raba ta ne zuwa ga Allah, domin Allah shi ne yake halittar abubuwa. Amma idan aka yi itlaƙin ta ana nufin zaburarwa game da afkawa cikin sha'awar, aka ambaci ƙawatawa ana nufin zaburarwa, mai zaburarsuwa zuwa ga a fada cikin sha'awar, musamman sha'awa wadda take Allah subhanahu wata'ala ya haramta, to sai zama wannan ƙawatawar za a raba ta ne zuwa ga shedan. Me yasa? Saboda wasuwasi da shedan yake sawa mutane a cikin zukata da ƙoƙarin ƙawata musu munanan abubuwa da sa musu sha'awarsa da shedan yake yi, sai ya ajiye shi a matsayin kamar umarni ne shi shedani yake bawa mutane cewa ku aikata kaza, ku aikata kaza. Duk da baka jin sautin sa yana cewa i kaza, bari kaza, amma shi yake sanya wasu wasin a zuciya, shi yake zaburar da zuciyanka zuwa ga tazakkewa wa'annan abubuwan na sha'awa wanda shari'a ta hana. To sai zamo za a raba wannan ƙawatawar zuwa ga shedan, domin shi yake sanya waswasi, shi yake zaburar da kai, yake tirsasa kai, yake sa maka sha'awar ikaza ikaza, yana ziga ka. To sai zama an raba ta zuwa ga me? Zuwa ga shedan. Sai ya kasance wannan shine abu na biyu da shedan yake amfani da shi domin ribatar zukatan yan adam, bayan shubha da muka ambata a wata aya da ta gabata, minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Shubha wani babban makami ne da shedan yake amfani da shi yana yakar zukatan muminai, ko kuma yana yakar zukatan al'umma, yana yakar zukata da shi. Hatta masu imanin bai bar su da shubha ba, sai in sun koma ga ilimi, sun koma ga Qur'ani da sunna su magance wa'annan shubuhohin, amma har su yana bujuro musu da shubuhohi.
Da haka shedan yana yin amfani da shubha dan ya janye hankalin mutane, ya nuna musu abu mai kama da gaskiya, alhali kuma ba gaskiya ba ne, ya ruɗe su cewa ai Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne, ka je ka aikata abin da kake so, Allah zai yafe maka, da sauran shubuhohi da yawa da yake amfani da su. To makaminsa na biyu mafi girma shine wannan sha'awa. Ya yi amfani ya sa wa mutane sha'awar abubuwa, matsananciyar sha'awa, ta yadda mutum ya kasa mallakar zuciyarsa har ya abkawa wannan sha'awar, wadda kuma ƙarshe ta raunana masa imani kuma ta raba shi da imaninsa. To shi yasa irin wannan halin sai a raba sha'awar zuwa ga mai, zuwa ga shedan. Allah ta'ala ya ce zuyina linnasi, an ƙawata wa mutane hubbu shahawati, san sha'awowi. Lafazin ashahawat jam'u shahwa ne, wanda ma'anansa sauranun nafsi wa mailuha nahwa shay'il mushtaha, shine zaburan zuciya da kuma karkatanta ta ɓangaren abin da ake sha'awarsa, ake marmarinsa. Abin da ake nufi da shi a nan, ababen da ake sha'awarsu, ake marmarinsu, kamar mata da 'ya'ya, kamar yadda bayani zai zo a kansu. Sai aka yi ta'abiri game da ashahawat, aka ce zuyina linnasi hubbu shahawati. Dangance da waɗannan abubuwa da ake sa wa mutane sha'awarsu, wanda su ne mata da 'ya'ya da sauran abubuwan da za su biyo baya, da aka tashi ta'abirinsu sai aka abbara su da ashahawat, aka ce zuyina linnasi hubbu shahawati, dan a yi ishara zuwa ga abin da aka rakkaza a cikin ɗabi'a, a cikin zuciya, a cikin ɗabi'a ta ɗan adam na son wa'innan abubuwa da tsananin kwaɗayi game da su, hatta har ya kasance kamar ma ba matan suke da 'ya'yan suke sha'awa ba, sha'awar matan da 'ya'yan suke sha'awa. Ina fatan fahimta, kamar ba matan kai tsaye ba ma suke sha'awa, a sha'awar su suke sha'awa. Zuyina linnasi, ba a ce zuyina linnasi hubbun nisa'i ba, sai aka ce zuyina linnasi hubbu shahawati, san sha'awowi, kamar sha'awar ma suke so, sha'awar matan suke so, ba ma matan kan kansu ba. Kamar ka ce wa mara lafiya ne, me kake marmari? Ma tashtahi, ya ce ashtahi an ashtahiya. Ka samu mutum mara lafiya ka ce me kake marmari? Ya ce marmari nake yi in riƙa jin marmari. A ga mutum baya da lafiya ai baya jin marmari, baya jin ɗanɗano. Sai ka ce me kake marmari? Sai ce marmari nake in riƙa jin marmari. An gane wannan? To kamar haka aka ambata, kamar sha'awar ce ma aka ƙawata musu santa, don a kai makura wajen nuna irin yanda wannan ya zama ɗabi'a ce a cikin zukatan bayan Allah, san wa'annan abubuwa, ko kuma ya zama faɗakarwa ne zuwa ga ƙasƙantuwar wa'annan abubuwa, domin dan a nuna cewa su wani abubuwa ba komai ba ne, sha'awa ce, dan a nuna zuwa ga ƙasƙantuwar wa'annan abubuwa ga wanda ya mai da zuciyarsa gare su gaba ɗaya. Domin sha'awa a wajen hukama'u da uqala'u, sha'awa wani abu ne khasis a wajensu, a wajen masu hikima, alhukama wal uqala. Kalmar sha'awa wani abu ne khasis a wajensu, kaskantaccen abu ne a wajensu. To a cikin wannan sai zama an kamanta wa'annan abubuwa da sha'awa, an kira su da suna sha'awa. Maimakon a ce an ƙawata wa mutane son mata da 'ya'ya, sai aka ce an ƙawata musu son sha'awa. Wannan dan a tsoratar da mutane, a wato ainihin kore su daga bibiyar wa'annan sha'awoyin da kuma miƙa kwaɗayinsu gaba ɗaya zuwa ga abin da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kada su mayar da rayuwarsu zuwa ga bibiyar wa'annan sha'awoyin kaɗai, su mori wannan sha'awar da gwargwadon buƙata, da gwargwadon abin da ya halatta, ba tare da zurfafa a cikin al'amarinta ba. Su miƙa kwaɗayinsu zuwa ga abin da yake wajen Allah. Kamar haka ake so a gaya musu. Shi yasa aka kamanta wa'annan abubuwa da sha'awa. Maimakon a ce an ƙawata wa mutane son mata da 'ya'ya, sai aka ce an ƙawata musu son sha'awa. Sannan aka ce minan nisa'i, zuyyana linnasi hubbu shahawati, an ƙawata wa mutane son sha'awowi, minan nisa'i, daga abin da ya shafi mata. A nan Allah subhanahu wata'ala zai bayyana mafi muhimmancin abubuwan da ake so ake marmarinsu, mafi muhimmancin abubuwan da mutane suke marari, suke so, suke marmari, wanda zukatansu suke girgiza, suke tashi sama zuwa ga kwaɗayi da sha'awar wa'annan abubuwa, wanda zukatan mutane zaka ga koyaushe suna cike da marmarin wa'annan abubuwa da za a lissafa. To daga cikin abubuwan da zukata suka fi sha'awa, suka fi so, sai Allah subhanahu wataala ya ambaci guda shida daga ciki.
Waɗannan guda shidan da wannan ayar za ta ambata su ne mafi muhimmancin ababen da 'yan adam suka fi sha'awa. Na farko daga cikin guda shidan, Allah ya ta'abirin su da minan nisa'i. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, daga abin da ya shafi mata. A nan ya ce hubbu shahawati minan nisa'i, bai ce hubbun nisa'i ba, don a nuna zargin ana zargi ne ba a kan wanda ya auri mace don neman lada ba, ana zargi ne akan wanda ya auri mace ko ya nemi mace don sha'awa. Shi yasa aka ce hubbu shahawati minan nisa. Kenan zargin da ake yi a nan shi ne ga wanda ya auri mace limajarradi shahawa, domin sha'awa zalla, ita sha'awa ce kawai ta sa ya aure ta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai shiga ƙarƙashin wannan tazyin din ba, dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace ya nuna wa mutane ba dan sha'awa yake auren mata ba. Domin inda dan sha'awa yake auren mata, to da sai ya samu 'yan mata budare ya aura, ya cika gidansa da su, ya ta auren 'yan mata masu kyau kyawawa. Duk yarinyar da ya nuna ya ce yana so ba za a hana shi ba. Amma Annabi budurwa guda kawai ya aura, ita ce Nana Aisha. Duk sauran matansa zaka ga zawarawa ne, kuma yakan aure su ne don wata maslaha, ko don a janyo danginsu zuwa ga addini, ko don maslahar ita matar, ko don wani dalili irin wannan, don ya nuna shi soyayyar da yake wa mata ba ta sha'awa ba ce ba, soyayya ce ta su zo su taimaka wa addini, soyayya ce ta su zo su samu wani ilimin da mutanen da suke waje ba za su same shi ba. Mu waɗanda suke waje, sahabbai, ba su san me yake faruwa a cikin gida ba, balantana su ɗauko wannan ilimin su bayyana wa duniya. Dole wa'annan matan su ne za su kwaso ilimin abubuwan da yake faruwa a cikin gida su karantar da mutane su kamar yadda ya faru aka gani. To da wannan niyyar Annabi yake auren mata, da kuma niyoyi masu kyau irin wannan, ba wai da niyyar sha'awa ba. Sai zama abin zargin shine auren mace dan sha'awa. Ko shakka babu, soyayya tsakanin maza da mata wani abu ne na fitra. Soyayya tsakanin maza da mata wani al'amari ne fitri fi tabi'atil insaniya, wani abu ne na fitira da Allah subhanahu wataala ya halicce shi a cikin ɗabi'ar ɗan adam. Ma'ana soyayya tsakanin maza da mata, maza su ji suna son mata, mata su ji suna son maza, wannan wata ɗabi'a ce da Allah ya gina ya halicce ta a tattare da ɗan adam. Zai wadatar mu fahimci haka cewa alaƙa tsakanin mace da namiji alaƙa ce fitriya. Faɗin Allah ta'ala: "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahum." Yace ku shimfiɗa ce a gare su, su ba kuma sutura ne. Ku sutura ne gare su, su ma sutura ce a gare ku. Kowanne sutura ne ga wani. Ma'ana kowanne idan ba ɗayan sai ya zama kamar ba sutura a jikinsa. Mace in ba namiji kamar ba sutura, namiji in ba mace kamar ba sutura. Ma'ana kowanne sutura ne ga ɗan uwansa. Dan a nuna yadda suke da mulabasa, yadda suke da alaƙa, kowanne yana buƙatar wani, kowanne yana son wani. A wata aya Allah ya ce: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To ka tuna ku. Allah subhanahu wataala ya ce: "Min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan." Yana daga cikin alamomin samuwar Ubangiji da ƙuduransa, Allah ya halitta muku matanku daga kawunanku. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa gare su, su ma su samu natsuwa zuwa gare ku. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya ce kuma ya sanya soyayya tsakaninku da rahama. To kaga haka Allah ya gina halittar. Maza suna son mata, mata suna son maza. Wasu daga cikin mazan sukan wato ainihin iya sadaukar da komai domin su samu matar da suke so. Wata matar takan iya komai domin ta samu namijin da take so. Wani namijin shi ma zai iya yin komai dai ya kai ga matar da yake so, wadda yake son ta, yake sha'awa. Misalai sun masu yawa sun gudana akan irin wannan, wanda a yanzu ba fage ba ne na ambatonsu. Misali guda ɗaya kawai ya ishe mu, wanda ake kiransa Majnun Laila. Majnunu Laila, wanda akan mace ya zama wani mahaukaci, tafiya yake yana waƙe-waƙe, Yana faɗan wasu baituttuka: amurru ala diyari diyari Laila, uqabbilu zaljadari, uqabbilu zaljadara ala aljadara. Yace fa ma hubbu diyari shaghafna qalbi, walakin hubbu man sakana diyara. Tafiya yake yana sumbatar katanga. Duk inda ya ji labarin Laila ta zauna a cikin gida, sai ya shiga cikin gidan ya ta sumbatar katangar gidan, ya ta sumbatar katangar gidan. Yace amurru ala diyari diyari Laila, nakan shuɗe ta kan gidaje gidajen da Laila ta zauna. Yace uqabbilu zaljidara ala aljidara, ko kuma uqabbilu zaljidara wa zaljidara, ba ala aljidara, uqabbilu zaljidara ala aljidara, in sumbaci wannan katangar, in sumbaci wannan katangar. Yace fama hubbu diyari shaghafna, fama hubbu diyari shaghafna qalbi. Yace ba san gidan ba ne ya mamaye zuciyata, walakin hubbu man sakana diyara, abinda ya mamaye zuciyata san wadda ta zauna a gidan, santa ne ya jawo wa katangar sumbata, saboda tsananin tsananin san da yake mata. To ana samun irin wannan, mutum yana bin mace yana kuka, irin wannan baiwa Barira da Nana Aisha ta yanta ta, mijinta yana binta yana kuka bayan ta ce bata, annabi ya bata zaɓin ta zauna da shi ko ta rabu da shi, ta ce ba za ta zauna da shi ba tunda shi bawa ne, ita kuma yanzu ta samu yanci. Yake binta yana kuka, annabi ya bata shawara, ki tausaya masa, ki zauna da shi. Ta ce shawara ce ko kuma umarni? Ana ce a shawara ce. Ta ce to ba na son shi. Ya ci gaba da binta yana kuka. Ana samun irin wannan tarihi gashi nan da yawa. Wato kwanan nan wani kiran daga Libya yake ce min, wane, akwai wani abokina na yi masa laifi, kuma na yi ya gafarta mu, ya ki gafarta mu. Na yi tun muna yara muka taso tare, mun yi kaza, mun yi kaza tare, abutan tamu ta wuce, ta yi ƙarfi, ta wuce abuta, ta zamo amana. Amma na yi masa wani laifi, na ta nema kullum ya yafi, ya ki yafiya. Sai na ce watakila matarsa ka taɓa. Sai ya ce malam, ya aka yi ka gane? Na ce shi kaɗai ne laifin da namiji bai yafewa, amma in dukiyarsa ce ka ci ko miliyan nawa ne zai iya yafe maka, amma ka taɓa matarsa ba zai yafe ba. Eh, wai mamaki yake aka yi na sani. Na ce na san matsala ai, matar shi ka taɓa. Eh, hotuna matar shi ta turo mashi na tsiraici ya gani da sauransu. To ka gani, wato akan namiji mutum zai iya sadaukar da abokinsa ne, zai iya sadaukar da shi akan komai, zai iya sadaukar da komai akan mace inda yana santa. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake tabbatar mana a cikin wa'annan ayoyin. Manzo Allah kuma a hadisi yake cewa ma taraktu ba'di fitnatan adarru ala rijali minan nisa. Yace ban bar ba a bayana wata fitina wadda tafi cutar da maza kamar mata. Ban bar wata fitina a bayana ba wadda tafi tsananin cutar da maza kamar fitinan mata. Da hadisi ne Bukhari da Muslim, hadisin Usama bin Zaid radiyallahu anhuma. A nan in muka lura, Allah subhanahu wataala sai ya gabatar da sha'awar mata akan sha'awar dukkanin komai. Kafin a ambaci sauran sha'awowi sai aka fara ambaton sha'awar mata. Ita aka fara da ita domin ita ce sha'awa mafi ɗaukar hankali. Amma duk da haka mai ƙarfin imani wannan sha'awar ba ta zama komai a gabansa. Mai ƙarfin imani wannan sha'awar ba ta yi wa imaninsa tasiri. Wannan ya faru a aikace. Manzo Allah sallama ya gaya mana a hadisi, ko kuma in ce manzo Allah sallama ya tabbatar mana a hadisi cewa mutumin da Allah zai jarabce shi da sha'awar mace, mata wadda take mai kyau ta kiraye shi zuwa gare ta, ya ce ni tsoron Allah nake, ya ƙi kusantarta, to wannan yana daga cikin waɗanda za su samu kansu a cikin inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai mai sai inuwar Allah subhanahu wataala. Me yasa zai samu wannan darajar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda yayi wani yaƙin da ba kowa zai iya yin shi ba. Yace wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin fa qala inni uhibbu Allah. Cikin mutum bakwai, fa qala inni akhafu Allah. Cikin mutum bakwai da za su samu kansu a inuwar al'arshi ranar gobe kiyama, ya ce da mutumin da mata ta kira shi zatu mansabin wa jamal, ma'abuciya daraja da kyau, ga ta da daraja, babbar mace ce na ɗaya kenan, sannan kuma ga ta da kyau, kuma ba shi ya neme ta ba, ita ta neme shi da kanta, sannan kuma ya ce inni akhafullah, ni tsoron Allah nake. Annabi ya ce wannan ya cancanci ya shiga wannan inuwar, yana cikin mutum bakwai da za su samu wannan inuwar, domin wata jarrabawa ce mai ƙarfi, jarrabawa ce mai ƙarfi wadda ba kowa yake iya tsallake ta ba. Hadisi ne Bukhari da Muslim. To.
To duk wanda aka ƙawata masa son mata, wato aka ƙawata masa son mata, ko kuma in ce duk wanda ya je yana son mace amma ba dan sha'awa ba, to wannan matar ba za ta toshe shi daga bin hanyar Allah ba, in dai ba dan sha'awa yake son ta ba. Yana son ta ne dan ta taimaka masa akan addininsa, yana son ta ne dan kaza, yana son, amma ba dan tsagwaron sha'awa ba, to wannan ba za ta toshe shi daga bin hanyar Allah ba. Amma duk wanda zai so mace dan sha'awa tsagwaro, to wannan matar za ta iya raba shi da addinin Allah. Za ta iya me? Za ta iya raba shi da addinin Allah. Abin da yake nuni zuwa ga wannan, san mace baya zama laifi in dai ba so ba ne na tsagwaron sha'awa. Annabi ya tabbatar mana da cewa yana son mata. Annabi a hadisi yake cewa hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa wa tib. An sa mun son wasu abubuwa na duniyarku wanda su ne mata da turare. Ma'ana cikin abubuwa na duniya, duniyan sai annabi ya danganta duniya zuwa gare ku, ya ce duniyarku an sa mun sha'awar abubuwa guda biyu, shine mata da turare, ko kuma so an sa mun son abubuwa guda biyu, mata da me? Da turare. Annabi yana son mata kuma yana son turare, amma wani irin so yake wa mata? Ba so na sha'awa ba. Kamar da muka yi bayani, inda son sha'awa yake wa mata to da ba zawarawa zai yi ta aure ba, budurwa guda kawai ya aura, duk matan shi zawarawa ne. Ashe son da yake musu so ne na su taimaka masa, su ba shi gudunmawa wajen ciyar da wannan addinin gaba. Abubuwan da maza ba sa iya gani a tattare da shi na ibadu wanda za su nakalto a karantar da duniya, su taya shi isar da saƙon Allah, abubuwan da maza ba sa iya gani matan su za su gani kuma su zo su karantar da duniya, da sauran abubuwa irin wannan. Shi yasa ya kwadaitar game da aure, ya ce man raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya guji sunnata baya tare da ni. Ya kwadaitar da samari cewa su yi aure, amma in sun tashi aure su auri wace iri? Ma'abuciya addini. Ya kwadaitar da mata ya ce su yi aure, amma in sun tashi aure wanne iri za su aura? Man tardauna dinahu wa khuluquhu, wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa shi za ku aura. To idan ka auri irin wannan, ita ma ta auri irin wannan, to sai auren ya zai muku jari zuwa aljanna. Amma idan haɗuwa ce ta sha'awa a ci a more, to ba inda wannan sha'awar za ta kai mutane sai wuta. Allah ya kiyaye. Allah subhanahu wataala ya ce minan nisa'i, min a nan da ta zo a cikin minan nisa'i, min ce bayaniya. Zuyyina lillahi hubbu shahawati minan nisa'i, min din bayaniya ce. Sannan kuma a nan tare da majrur ɗinta wanda shine an-nisa fi mahalli nasbin ne alal hal min ash-shahawat, hal ne na shahawat. Da Allah subhanahu wataala ya tashi ambato sai ya wadatu da ambaton soyayyar maza zuwa ga mata, tare da cewa ai su ma matan suna son maza. Mata ba sa son maza? Suna so. Amma sai Allah ya ce zuyyina lillahi hubbu shahawati minan nisa'i, sai Allah ya wadatu da ambaton soyayyar maza ko sha'awar maza zuwa ga mata. Duk da ita ma mace a ɗabi'anta ta fitra tana son namiji, amma me yasa ba ambaci su kuma soyayyar mata zuwa ga maza ba? Malamai suka ce saboda ambatan ɓangare ɗaya ya wadatar, ba sai ya ambaci ɗaya ɓangaren ba. Akwai ka'ida ta ma yustafadu bil ishara yastaghni fihi min al ibara. Duk abin da za a iya fa'idantuwa da shi ta hanyar ishara to ana wadatuwa ba sai an abbara shi ba. Tunda har an ce an kawatawa mutane son sha'awa na daga abin da ya shafi mata, to ana fahimtar cewa kuma su ma matan an sa musu ne sha'awar maza. To tunda ana fahimtar haka ta hanyar ishara, to ba buƙatar kuma sai an abbara. Sannan kuma musamman da yake a nan fage ne wanda Alkur'ani yake ta ƙoƙarin ya ɗora mutane akan tarbiyya ta jin kunya da ladabi. Ana son a ɗora mutane akan tarbiyya, domin ita mace a wannan babi, a babin sha'awa, abin da yake damuwarta shi ne ta zamo ita ake nema ba ita za ta nema ba. A ɗabi'ar mace a irin wannan alaƙa ta tsakanin mace da namiji, mace ta fi son shi namijin ya zamo ita zai nema ba ita za ta yi mai, ba ita za ta neme shi ba. Ko da mace ta fi son namiji, ta fi son shi fiye da shi yadda yake son ta, to amma tana jin nauyin ta zo ta ce mashi shi tana son shi. Sai dai ta yi ta ƙoƙarin wani abubuwa, ta yi ta kwarkwasa, tana kyarkyara, tana abin nan dan shi ya ce yana son ta, duk da tana son shi, amma tana jin Nauyin ta ce masa wani ina son ka. Hatta wajen kwanciya tana jin nauyin ta zo ta ce wani ina buƙatar ka. Akwai masu yi amma suna jin nauyi. Ta fi son kai ka neme ta, in ma auren ne ta fi son kai ka nemi aurenta, duk da tana son ka. Shi yasa za ta ta gitta a gaban ka, ta sha ado, ta sha kwalliya, ta gitta, ta wuce, ta dawo, ta sha kwana, duk dai dan ka gani ka kyasa, ka ce kana son ta. Ita tana jin nauyin ta ta faɗa. To shi yasa sai aka wadatu da ambaton soyayyar maza, ba ambaci me, ba ambaci ta mata ba. Aka ce minan nisa'i, an ƙawata wa mutane san sha'awa ta mata, ba ce an ƙawata wa mata san sha'awar maza ba. Aka ce wal banina, da kuma 'ya'ya, Albanin. Wannan shine al'amari na biyu cikin guda shida da aka ƙawata wa mutane sha'awarsa. Da Qur'ani ya tashi ta'abirinsa sai ta'abirinsa da Albanin, aka ce wal banina, da 'ya'ya. Banin jam'u ibnin ne wanda ma'atufun ne ala ma qablahu, an yi adafinsa ne akan abin da ya gabata. Wanda a nan idan muka lura an ambaci san 'ya'ya maza ko an ambaci san 'ya'ya bayan ambaton son mata, domin su 'ya'ya samara ce ta soyayyar mata. Wani ma yakan so mace ne kawai don ya samu 'ya'ya da ita, yana mata fahimta. Wani yakan so mace ba don komai ba sai don ta haifa masa 'ya'ya. Da haka sai aka wadatu da ambaton, wato ainihin aka biyo bayan ambatan mata da ambatan 'ya'ya, domin wani yakan yi sha'awar macen ne ma ba don komai ba sai don ta haifa masa 'ya'ya. Sannan kuma sai aka wadatu da ambatan maza ba ambaci mata ba, aka ce min Albanin. Kalmar Albanin jam'i ne na abna, da haka ya shafi 'ya'ya maza ba mata ba. Me yasa aka ambaci maza, aka kawo lafazin da yake nuni zuwa ga 'ya'ya maza? Saboda maudu'i ne na alfahari bisa ga al'ada, maudu'i ne, guri ne na alfahari. A wancan lokaci Larabawa alfahari suke yi da haihuwar 'ya'ya maza. Idan mutum ya haifi 'ya'ya maza da yawa, to alfahari yake yi da su a cikin mutane. Suna son 'ya'ya maza, kuma idan mutum ya haifi 'ya'ya maza da yawa alfahari yake. Wasu habbakance suke, in Allah ka bani 'ya'ya maza guda kaza, to na yi alkawari zan maka kaza. Kamar yadda baban kakan manzan Allah ya yi, ce idan Allah ya bashi 'ya'ya maza guda 10 zai yanka guda a gefen Ka'aba. Lokacin ko da Allah ya cika mashi alkawarin, aka zo aka yi ƙura'a ta faɗa kan baban manzan Allah Abdullahi. Aka sake yi, aka sake yi, ta faɗa kan Abdullahi. Zai kama ya yanka, dangin mahaifiyar shi suka ce musu yadda ba. Aka yi ta rikici, ce sai dai a je wajen wata bokanya za a kira ta, ta ba da mafita. Aka je ta ce to a kawo raƙumi 10 a yi ƙuri'a tsakanin Abdullahi da raƙumi 10. Aka yi ƙuri'a ta faɗa kan Abdullahi. Aka sake ƙara 10 suka zama 20, aka yi ta faɗa kan Abdullahi. Ana ƙara goma goma sai da suka kai 100. Sannan da aka yi ƙuri'a ta faɗa kan raƙuma. Sannan aka soke raƙumi 100 aka bar su nan, ba mai taɓawa babu mai ci. Haka suka ruɓe, suka abin nan, suka lalace a matsayin yi sakirifan su, saboda Allah ya cika masa alƙawarinsa na bashi 'ya'ya maza guda 10. Ma'ana dai alfahari suke da haifuwar 'ya'ya maza da yawa. Su kuma 'ya'ya mata tasha'umi suke yi da haifuwarsu. Idan an haifa mutum ya mace, sai ya riƙa mai shi'umci da wannan, ya riƙa nuna kamar shi mara sa'a ne. An gane ko? Zan taɓo aya, kar ka janyo ta. Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bih ay yumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Idan aka yi wa ɗayan su bishara da ya mace, sai ya wuni fuskar sa baki kirin, yana cike da bakin ciki, yana ɓoye wa mutane saboda munin abin da aka yi masa bishara da shi. Sai ya fara shawara, shin ya riƙe ta a wulakance ko ya tona rami ya binne ta? Wani ma sai ya tona rami ya binne ta. Da Allah yake cewa idan mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, a yayin da wadda aka binne ta da rai aka tambaye ta da wani laifi ta yi aka kashe ta. Binne 'ya'ya maza 'ya'yansu mata suke yi. To shi yasa a nan sai aka ambaci 'ya'ya maza, aka ce wal banina, domin da su suke yin alfahari. To sai a gaya musu abin da suke yin alfahari da shi. Son 'ya'ya ɗabi'a ce ita ma da Allah ya halicce ta a cikin zukatan 'yan adam, domin 'ya'yan abin marmarin zukata ne, sannan abin natsuwar idon iyaye ne. Abu ne da zukata suke tsananin son su da kwaɗayinsu da marmarinsu. Sannan kuma 'ya'ya su ne abin da kowa yake fatan me za su zamo nan gaba. Mutum kullum tattali yake yi mai 'ya'yansa za su zamo nan gaba. Ba gama garin mutane ba ire-irenmu, hatta manyan mutane irin annabawa sun nuna sha'awarsu game da samun 'ya'ya. Annabi Ibrahim Allah yake ba mu labari yana cewa rabbi habli minas salihin, yana cewa ya ubangiji na ka bani kyautar 'ya'ya maza salihai, ko kuma ka bani kyautar 'ya'ya salihai, minas salihin, ka bani kyautar 'ya'ya salihai, ba maza kaɗai ba. Sayyidina Zakariya alaihi salam shi ma cewa yake rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin, ya Allah kada ka bar ni in zama ni kadai wanda bani da magadi, domin kai ne mafi alkhairin masu gado. Shi ma ya nuna sha'awarsa game da me? Game da haihuwar 'ya'ya. Ashe sha'awar 'ya'ya da san 'ya'ya ba laifi ba ne, amma wajibi ne san 'ya'yan ya zamo an ɗora shi akan geji na shari'a. Kada ka yi musu so da zai wuce iyaka. Kada ka so 'ya'yanka sanda ba za ka iya musu tarbiyya ba, don baka son kukansu, don baka son bacin ransu, baka son kaza, ka bar su su shagwabe su lalace, sai su zane maka dalilin shiga wuta. Ka buƙace su, ka so su ba laifi ba ne, amma domin su zane maka taimako akan aikin ɗa'a. Ka buƙaci 'ya'ya don su taimaka maka akan ayyukan ɗa'a. Ka buƙace su don su yi maka addu'a bayan rasuwarka. Ka buƙace su don su taimaka wa musulunci, su taimaka wa al'umma da sauran abubuwa da ake buƙatan sa daga 'ya'ya, abubuwa na alkhairi, ba don a yi alfahari da su ba kamar yadda Larabawa suke yi. Ɗan adam a ƙoƙarinsa na son 'ya'ya zai iya sadaukar da komai, zai iya sadaukar da hutunsa don ya ga ya samu 'ya'ya. Wani zai iya zuwa ya tara dukiya saboda 'ya'ya, ko ta halal ko ta haram, saboda 'ya'yansa. Dan 'ya'yansa zai iya zuwa ya tara dukiya ta kowace hanya, wani ya nema ta halal, wani ya nema ta haram, ya sadaukar da hutunsa, ya haƙura da hutunsa da bacci da hutu kawai don ya nemo abin da zai kula da 'ya'yansa. Wani yakan aikata aikin da baya so, baya son aikin, amma zai je ya aikata shi saboda ya gamsar da 'ya'yansa, ya gamsar da iyalinsa. Wani zai bar abin da yake so saboda me? Saboda maslahar 'ya'yansa. Abin yana son sa, wasu gururruka da yake da su, wasu abubuwa da yake so ya haƙura ya bar su saboda maslahar 'ya'yansa. Domin idan ya ce zai yi wannan abun, to ba zai zama maslaha ga 'ya'yansa ba, zai rasa lokacin da zai kula da 'ya'yansa. Da haka sai ya haƙura da wa'annan abubuwan, duk da yana marmarin su, yana sha'awar su, amma ya haƙura ya bar su saboda 'ya'yansa. Shi yasa Allah ya yi gaskiya da yake cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitna, kadai 'ya'yanku, dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne, dukiyoyinku da 'ya'yanku jarabta ne, fitina ne. Manzon Allah a hadisi yake cewa alwaladu thamaratul qalbi wa innahu majannatun wa innahu majbanatun mabkhalatun makhzana. Yake cewa 'ya'ya su ne abin marmarin zukata. Alwaladu samaratul qalb, samaratul qalbi, da abin marmarin zuciya ne. Yace wa innahu majbana, yace shi da majbana ne, ma'ana 'ya'ya sukan sanya iyayensu su riƙa jin tsoron mutuwa don gudun kar 'ya'yansu su shiga maraici. Uba yana jin tsoron ya mutu, shi yasa in an fita jihadi yayi talabe labe, in ya ga abin haɗari ya ta ɓoyewa saboda kada ya mutu ya bar 'ya'yansa marayi. Shi yasa annabi ya kira shi da suna majbana. Ababai ne da suke sa namiji ya zama matsoraci, yawa ya zama mai tsoron mutuwa saboda kar ya mutu 'ya'yan su zama mai, su zama marayi. Yace majbana mabkhala, ababai ne da suke sa uba ya zama marowaci. Zaka mutum lokacin da baya da 'ya'ya yana kyauta, a wanda ya fara tara 'ya'ya sai ya zama marowaci, ya kasa ciyar da dukiyarsa a hanyar da ta dace saboda so yake taskace dukiyar saboda 'ya'yansa. Annabi ya ce mahzana, ababai ne da suke sanya damuwa da bakin ciki. Idan ɗanka bayi da lafiya, yana kwance bayi da lafiya, sai ka ga mutum ya shiga damuwa, ya shiga ɓacin rai. Hadisai ne wanda Ibn Majah ya fitar da hadisin daga Ya'ala al-Amiri da lafazin innal walada mabkhalatan majbana. Hadisi ne sahihi. Imam Ahmad ya fitar da wani daga al-Ash'ath bin Qais da lafazin innahu la majbanatun makhzana. Haka hadisai ne tabbatattu. Saboda wannan tasiri da yaya suke da shi akan zakata, Allah subhanahu wataala ce an ƙawata wa mutane san su. Yace wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda, da kuma al qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda. Wannan shine abu na uku cikin ababen da aka sawa mutane sha'awarsa. Allah ya ta'abirin sa da wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Lafazin al qanatir jam'u qintar ne, wadda kalma ce ma'khudha min aqdi shay'i wa ihkamihi, shine kulla abu da kuma inganta shi. Laraba sukan ce qantartu shay'a idza ahkamtahu, Ce qantartu shay'a, ma'ana na inganta abin idan ka yi shi ka, wato idan ka yi shi da kyau. Shi yasa gada ake ce mata qantara. Me yasa? Saboda in za a yi gada ba a yi da wasa, ko in za a kera gada ana yin ta da wasa? Da gaske ake yin ta, a samu ababe masu ƙarfi a haɗa a haɗa a yi gada. Shi yasa ake kiranta qantara, domin abu ne da in za a yi ta dole sai an inganta ta. Fakhruddin Razi yake cewa alqintaru malun kasir. Ya ka ce qintar shine dukiya mai yawa, dukiya mai yawa. Ya tawassaqu al-insanu bihi fi dafi'i asnafin nawa'ib. Yace wanda mutum yakan samu amintuwa da dukiya mai yawa idan ya tara wajen tunkuɗe abubuwa na musibu. Da zarar wata musiba ta abko, to dukiya za a tunkara dan a ɗebo dukiyar, in rashin lafiya ne, in menene kuma menene, dukiya ce za a nema a tunkara domin a yi ƙoƙarin tunkuɗe wannan matsalar da aka shiga. Abu Ubaida ya hakaito daga Larabawa suna cewa alƙintar innahu wazanun la yuhaddu. Yana cewa wazani ne na dukiya wanda ba a iya masa iyaka. Ma'ana ƙintar wani wato dukiya mai yawa, haka zaka fassara ta, ko ka ce dukiya mai tarin yawa, ko ka yi na abin nan dukiya malala gashin tunkiya. Wannan shi ne ake cewa mai shi ake cewa ƙintar, wanda kuma wannan ita ce magana mafi kyau. Daga cikin mutane akwai wanda suka yi ƙoƙarin iyakance ƙintar da wani mizani sananne. An ruwaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa alqintaru 1000 dinarin aw 12,000 dirham. Qintar shine dinari 1000 ko kuma dirhami 12,000, wanda wannan shine gwargwadon diyar dan adam. Idan an kashe dan adam, za a bayar da diyarsa ta fuskar kuɗi. To in ta fuskar dinari ne, ana ba da dinari 1000, in kuma ta fuskar dirhami ne, ana bayar da dirhami 12,000. Wasu na cewa dukiyar da za ta cika gashin sa, wato fatar sa, zinarin da zai cika fatar sa, shi ake cewa qintar. To wasu sun yi ƙoƙarin haddadewa, amma dai ai dukiyar da zinariyar da za ta cika gashin sa, ai ba wanda zai iya kiyasta maka yawanta. Don haka dai qintar dukiya ce mai yawa. Lafazin al-muqantara, aka ce wal qanatir al-muqantara. Al-muqantara din ma'khuzun ne shi ma min al-qintar din. Yana daga cikin al'adar Larabawa, suna sifata abu da abin da aka tsago shi daga gare shi lil mubalaga, dan su kai makura. Ai wal qanatir al mudha'afa al mukathara al majmu'a qintaran qintaran, dukiyar da aka tattara ta aka yawa ta yawa ta lillinku qintari qintari, shine wal qanatir al muqantarati. Kamar yadda suke cewa darahima mudarhama wa iblun mu'abbala, wato dan su nuna yawan abu. Wal qanatir al muqantarati, da kuma wato dukiya wadda take a al muqantara, wadda aka tattara ta aka tara ta qintari qintari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wannan saboda mubalaga, dan a kai makura wajen nuna yadda ɗan adam yake son yawan dukiya, dukiya mai yawa. Domin wannan mubalagar an yi ta saboda a duk lokacin da dukiyar ɗan adam ta yawaita, to fitinuwarsa game da ita kuma takan ƙara yawa. Dukiyar tana ƙara yawa, fitinuwarsa game da ita kuma takan ƙara yawa. Shi yasa zaka samu idan mutum talaka ne mai yan kuɗi da ba su wuce miliyan 1 ba ko miliyan 2 a aljihunsa, zai iya sadaukar da su gaba ɗaya idan ta kama. Amma wanda ya mallaki dukiya mai yawa, ba zai iya kwashe ta gaba ɗaya ba ya sadaukar da ita fi sabilillah, in dai ba irin su sayyidina Abubakar ba da ire-irensu. In ta yi yawa ta zamo wal alqanatir muqantara, to da wuya mutum ya iya ɗaukar ta gaba ɗaya ya sadaukar da ita. Amma talaka da dala 20 aljihu, bai mallaki komai ba, dala 100, jika 2, jika 10, zai iya bayar da ita duka ya haƙura. Wadda dan ya nuna ashe tana ƙara yawa, kuma fitinuwar da game da ita shi ma yana ƙaruwa. Balma wasu daga cikin mawadatan akan jarrabce su a lokacin da dukiyar ta yi yawa, kuma lokacin ne suke ƙara ruwa. Lokacin ma da bata yi yawa ba suna iya taimako, suna iya kyauta, suna iya taimakawa fi sabilillah. Amma idan ta yi yawa ta zamo alqanatir almuqantara, to kuma lokacin zaka ga suna ruwa. To ana samun wannan, ma'ana tana ƙara yawa kuma fitinuwa game da ita yana mai yana ƙaruwa. Shi yasa aka yi ta'abiri da alqanatir almuqantara, ya ce min adh-dhahabi wal fidda, daga abin da ya shafi zinari da azurfa. Wannan bayani ne na alqanatir din.
Ana son a yi maka bayanin qanatirul muqantara din shine zinari da azurfa, wanda shi ma fi mawdi'il hal ne ana. Abinda ake nufi, dan adam yana tsananin son dukiya, yana son dukiya so mai tsanani, wanda Allah ta'ala ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Kuma shi game da son dukiya, alkhair ana nufin dukiya, mai tsanani ne. Dan adam yana tsananin son dukiya. Yace wa ta'kuluna turasa akalan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kuma kuna cin at-turas akalan lamma, dukiya wato dukiya wato ci wato gado, dukiyar gado, akalan lamma, ci na tarawa. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuma kuna son dukiya so wanda yake jamma, mai tsanani. A hadisi wanda yake tabbatacce, hadisi wanda Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, hadisin Abdullahi dan Abbas, yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah yana cewa law kana li ibni adama wadiyani min malin labtagha thalitha wala yamla'u jawfa ibni adama illa turab wa yatubu Allahu ala man taba. Yace da a ce dan adam za a bashi rafi guda biyu, yana da rafi guda biyu na dukiya, a ce wannan rafin daji ne, farfajiya cike da dukiya, a ce duka nasa ne har guda biyu. Annabi ya ce labtagha thalisan, to da ya buƙaci na uku. Ma'ana in na uku ma ya samu, zai buƙaci na nawa? Na huɗu. Ya ce wala yamla'u jawfa ibn adama illa turab, ba abin da yake cika cikin ɗan adam sai ƙasa, sai ƙasan kabari. Wa yatubu Allahu ala man taba, Allah yana yafewa ga wanda ya tuba. To wayannan hadisan ire-iren su suna nan da yawa da suke nuna tsananin san ɗan adam ga dukiya. Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha tana cewa ra'aitu zal mali muhiban wa ra'aitu zal faqri muhinan. Zai cewa na ga ma'abuci dukiya mutum ne mai haiba da kwarjini, ya an gan shi ana budawa ana kaza, amma talaka bawan Allah sai na gan shi muhinan, wulakantacce, in ji na Aisha. Ma'ana dukiyar tana sa ma a so mai ita, ba ma ita kanta ba, mai ita ma sai ya zama abin girmamawa, abin karramawa, abin kaza, saboda yadda take da tasiri a zuciyar dan adam. Nana Aisha take cewa inna ahsaba zawi dunya buniyat alal mal, take daraja da kima ta mutanen duniya an gina ta ne akan dukiya. Daraja da kima, wannan duk malaman hadisi suna ambato wannan daga Nana Aisha, malaman tafsiri. Me yasa zinari da azurfa suka zama abin so? Zinari da azurfa suka zama abin so ga mutane saboda su, kamar da Imam Razi yake cewa ju'ila thamanan li jami'il ashiya, domin an mayar da su su ne farashi ko kuma su ne saman na dukkanin abubuwa. Ma'ana su ne kuɗi da ake amfani da su domin sayan duk wani abu da kake da buƙata. Ya ce fa malikuhuma kal malik li jami'il ashiya, wanda ya mallaki zinari da azurfa to kamar ya mallaki dukkanin komai ne. Ya ce wa sifatul malikiyya hiya al qudra. Ya ce to sifar mallakar abu, a ce wane ya mallaki kaza, wannan sifa ce ta kudura, ma'ana wane yana da kudura akan kaza. Idan aka ce ka mallaki kaza, ma'ana kana da iko da su, kana iya sarrafa wannan abin da ka mallaka yadda kake so, kana da kudura akan abin da ka mallaka. Sai ce wal qudratu sifatu kamal, ita kuma kudura sifa ce ta kamala, sifa ce ta kamala kudura. Shi yasa daga cikin sifofin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala sifata kansa da mai da kudura, cikakken iko. Yace wal kamalu mahbubun li zatihi, shi kuma duk abin da yake kamala ne zaka ga karan kansa abin ƙauna ne. Yace falamma kana adh-dhahab wal fidda akmalul wasa'ili ila tahsili hadha al-kamal, a yayin da ya kasance zinari da azurfa shine mafi kamalar hanya da ake cimma wannan kamalar, alladhi huwa mahbubun li dhatihi, wanda shi kansa abun ƙauna ne karan kansa. Wama la yujadu al-mahbubu illa bihi fa huwa mahbubun, kuma duk abin da abun ƙauna baya samuwa so da sai da shi, to shi ma abun ƙauna ne. Abin da yake abun so bai samuwa sai da shi, to shi ma abun so ne. To wannan kamalar da kake so ba ta samuwa sai da wannan zinari da azurfa din. Ya ce to la jarama kana mahbubai ne, sai zama ba makawa wa'annan abubuwa guda biyu za su zama abun ƙauna, za su zama abun so, wanda su ne mai zinari da azurfa. Shi yasa aka ambace su. Idan kana da su to zaka mallaki dukkanin komai da kake buƙata, kana da kudura akan dukkanin komai, kamar ka mallaki dukkanin komai ne. Shi yasa aka ambace su. To ayar idan muka lura, duk da ta zo ne a siyakin zargi, amma wannan baya nuni zuwa ga zargin son dukiya alal itlaq. Ba a zargin mutum ya so dukiya a sake ba kaidi, domin wanda ya so zinari da azurfa ba dan sha'awa ba, Ba dan ya tara dukiya ba, ba dan ya alfahari ko ɗagawa ba. Innama ya so zinari da azurfa ne, ko in ce ya so dukiya, lima ya tarattabu alal mali min al masalih, saboda abin da yake rattabuwa akan ita dukiyar na maslahohi, sai yake son ta dan wannan. To kaga wannan mahmud ne, abin yabo ne, ba za a zarge shi akan wannan ba, saboda dukiya akwai wasu masalih da suke rattabuwa akan ta, masalihud duniya wal akhirah. Akwai maslahohi na duniya da suke rattabuwa akan dukiya, akwai maslahohi na lahira da suke rattabuwa akan dukiya. To idan mutum ya so dukiya dan wa'annan masalih din, ta taimaka masa akan abubuwa na duniya da yake buƙata, ta taimaka masa akan samun lahira da sauran abubuwa irin wannan, to sai zama san da yake mata abin yabo ne. Amma idan mutum ya zama yana son ta ne dan sha'awa, dan alfahari, dan yayi abubuwa, dan yayi abin da ya ga dama, da abin da ya dace da wanda bai dace ba, to sai zama wannan soyayyar da yake mata ko sha'awar da yake mata sai zama abin zargi. Allah ta'ala ya ce wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati, da kuma dukiya wadda take abattarawa, min adh-dhahabi wal fidda, na daga zinari da azurfa, wal khayl al musawwamati, da kuma dawakai wanda suke al musawwama. Wannan shine abu na huɗu daga cikin ababe na sha'awa da marmari da aka sa wa dan adam sha'awarsu da marmarinsu, wanda Allah ya ambace su da suna wal khailil musawwama, ko Allah ya abbara su da lafazin wal khailil musawwama, aka ce da kuma dawakai al musawwama. Kalmar al khayl, Sibawaihi wanda limami ne na yan luga yake cewa ismu jam'in ne la wahida lahu. Al khayl suna ne na jam'i wanda bai da ɗaya, bai da mufradi a lafazinsa. Yace bal mufraduhu farasun, mufradinsa sai dai ka ce faras, doki. Yace fa huwa naziru qaumin wa rahtin wa nisa. Yace duka ɗaya yake da qaumin, qaumin baya da ɗaya, rahtin shi ma baya da mufradi, nisa baya da mufradi, sai dai kace almar'a, shi ma baya da mishi, to shi ma wannan haka ne. Amma al-ahfash yake cewa a'a, al-khayl jam'u taksir ne. Yace wahiduhu kha'ilun, guda ɗayansa shine kha'il. Yace yayi kama da rakib da ta'ir, an gane wazanin su ɗaya, da rakib da kuma ta'ir. Yace huwa mushtaqqun min al-khuyala, domin kalma ce da aka tsago ta daga al-khuyala, shine takama, li'annaha taqtalu fi mashiyatiha, domin doki in yana tafiya zaka ga yana me, yana takama. To sai aka tsago masa suna daga wannan takamar da yake, daga al-khuyala, saboda doki in yana tafiya takama yake. Yace kenan mufradinsa shine kha'il. Amma malamai sun fi tafiya akan waccan magana ta Sibawaihi. Al-musawwama da aka ce wal khailul musawwama, ay ar-ra'iya fil muruji wal masarish, wato dawakai da suke kiwo a daji, ake sakin su su fita daji su yi kiwo. Sai zama daga lafazin sawwama mashiyatahu ne, sawwama mashiyatahu, ma'ana ya saki dabbarsa ta je ta yi kiwo a daji, ai iza arsalaha fil mar'a, idan ya sake ta a makiyaya. Ko kuma ta zama daga al-mutahhama al-hisan, wato kalma ce da aka samo ta daga asima. Sima bi ma'ananta al-husn, shine kyau, saboda dawakai suna da kyau, suna bayar da sha'awa idan ka kalle su, wato kallon su yana da abin nan. Yasa wani annabi cikin annabawa ake ba da kisar dawakan ya zauna yana ta kallo, suna wucewa yana kallon saboda kyansu da sha'awarsu. Suka ce har rana ta faɗi bai yi sallah ba. Malaman tafsiri suna ambato wannan, duk da kissar malamai suna raunana ta, suna raunana kissar Annabi Suleiman, har ya ce rudduha alai, a dawo masa da dawakan. Fatafiqa mashan bisuqi wal anaq, yasa takobi dai ya ta sare, ya ce inni ahbabtu hubbal khairi
إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي توارت بالحجاب.
hatta tawarat bil hijab. Rudduha alai fatafiqa mashan bisuqi wal abanna bisuq wal anaq. Yake cewa ni na zaɓi son dukiya har sai da gashi tawarat bil hijab. Wasu malamai suka ce rana ce ta faɗi, bai yi ibadar da ake yi a wannan lokacin ba. Shi yasa ce a dawo da dawakan duka, yi ta sassare musu wuyaye da ƙorinsu. Ma'ana dai dawakai abubuwa ne masu ba da sha'awa. To sai aka samu musu suna, aka samu almusawwama, ma'ana dawakai waɗanda suke masu kyau, masu ba da sha'awa. Ko ya zama daga asima ne, almu'allama zatul gharra wat tahjil, Dawakai waɗanda suke da ado a goshinsu da kafafuwansu. An gane, ga farin goshi ga fararen kafafuwa, sai zamo daga asima ne, bi ma'ana al'alama. Mun gane ko? Ma'ana dai duka malamai sun tattauna akan me ake nufi da musawwama, wal khairul musawwama, dawakai al musawwama, ko ka ce wanda ake sakin su suna fita kiwo, ko ka ce waɗanda suke masu kyau, masu ba da sha'awa, ko kuma ka ce wanda Allah ya musu wata alama ta farin fuska da fararen kafafuwa. Duka malamai sun fassara da wannan. To ci gaba akan wannan gaba sai dai tafsiri mai zuwa ko kuma karatu mai zuwa, saboda lokaci ya ƙare. Haka anan za mu tsaya, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.